Barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 24 ga watan Shawwal, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. A daidai lokacin da Cani ya mai da hankalin shi kacokam ta hanyar amfani da bahaguwar dubaran nan ta ƙirƙiro wata cibiyar tsaro da ake kira da suna Doman Lady, talakawa su ba kansu kariya da kansu da kansu, a daidai lokacin da ta'addanci ke ci gaba da wanzuwa, saboda ko ba komi garuruwa daban-daban na ci gaba da fuskantar matsin lamba, inda da rana ƙiri-ƙiri ake zauwa a ce ma mutane su huce daga cikin garuruwansu na ainihi. Saboda babu agajin gaugawa, abin da ya zame musu cilas shine su yi biyayya a kan umarnin da 'yan ta'adda suka ba su. Garuruwa daban-daban cikin jihar Tillabéri 'yan ta'addar sun mamaye su. Dalilin kenan aka daina jin ɗuriyar hare-hare a cikinsu, domin 'yan ta'adda suke da iko a waɗannan yankuna. Matsawar mutane suna biya musu zakka, suna biyar sauran umarninsu, to 'yan ta'addar sai su ba su lahiya. To yanzu sannu a hankali abin yana nan yana wanzuwa cikin jihar Tawa, musamman ma a cikin gundumar Konni, a cikin ƙaramar hukumar Alela, garuruwa daban-daban, musamman ma wajejen Ambuta, inda shaidun gani da ido suka tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun yi kaka gida a wannan yanki, alamar da ke nuna cewa Cani da shi da kumbaganin shi sun gurfane a gaban tarihi. Amma marmakin su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba saboda sun yi ɗan kagaza. Al'amarin 26 da suka aiwatar cikin ƙasarmu ta Nijar bai ai hiɗa da ido ba. Daman babu son ƙasa a cikin shi. Sun zo ne domin biyan buƙatar kansu da kuma wanda ya turo su. In ba shi ba jama'a, ƙaƙa za a yi a ce mutanen da suka zo suka ce gwamnatin demokaradiyya wai bata iya ba, tana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Wai har suka bugi ƙirjin cewa inda ba su aiwatar da wannan aiki da ƙasar mu ta bani ta lalace. To yau ina gari ya waye, saboda Allah jama'a? Sojoji da ke takama da ƙarfin iko, yau a ce su hito su ce ma 'yan ƙasa su ba kansu kariya da kansu da kansu. Kuma abin baƙin ciki gami da takaici, abu kamar ƙeta, sai ka ce Cani da shi da sauran 'yan ta'adda kansu game, wai a rasa abin da za a ce matalakawa su kare kansu da shi, wai sai a ce su kafa ƙungiyoyin banga, a ba su kausuna su kare kansu, abin da ake ce ma lance-pierre a turanci. Kowa dai ya gani irin yadda 'yan ta'adda kalada cikin ƙauyuka ne suke aiwatar da hare-harensu, abin har ya kawo cikin birane, ƙarewa da ƙaro babban birnin ƙasar mu ma bai tsira ba, suka shigo cikin cibiya ta jami'an tsaro na sojojin sama da ake ce ma Base Aérienne 101. Ko a ƙaddara ma wai an kashe su tatak tatak, babu ɗaya daga cikinsu wanda ya hita. Le fait a kawo hari cikin babban birnin Yamai shi kan kanshi kasawa ce. A ina aka samu défaillance? Saboda tun kakin a kawo harin an kaɗa ƙaraurawa, an ce a tare, a tare, hakan ba ta samu ba. Yanzu kuma ƙarewa da ƙarau abin bai tsaya daga nan ba, suka kawo wani sabon hari a birnin Tawa, nan ma a Base Aérienne 401. Watanni 34 ƙasar mu na rugujewa, ƙaryar sahe daban, ta marece daban, an yi tuggu, an yi makirci, an yi kwamfulo, abin ya cutara. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suna fama da matsaloli irin na kayan aiki. Marmakin a ɗauki matakin matso dukiyar ƙasarmu ta Nijar ga hannuwan mutanen da suka tagayyarar da ita, Kasancewar akwai mayya-mayyan badakaloli da aka aikata cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, kuma akwai mutane da yawa waɗanda an san sun aikata ba daidai ba. In ma ai a kan laya za a yi, mi za ya hana a yi a kan laya a kan duk wanda ya ci dukiyar ƙasar mu ta Nijar, wanda aka ba kwangila bai aikata ta ba ka'in da na'in irin yadda ya kamata, wanda ya yi handama da babakere gami da nepotism cikin ƙasar mu ta Nijar? A'a, Tchiani sai hitawa ma ya yi ya kare wasu daga cikin 'yan kasuwar da tsawon shekara da shekaru 'yan ƙasa na nuninsu da 'yan yatsa. Kai wasu daga cikinsu ma har an saurare su, an sa su ramuwa ta dukiyar ƙasar mu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Abin da ya jayo mai tsana daga ire-iren waɗanga mutane da kuma mutumin da in an taɓa su waɗanga mutane a kan batun cewa sun ci dukiyar ƙasar mu ta Nijar sai ran shi ya ɓaci, shine tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar Isuhu Muhammadu. Dalilin kenan da Bazoum ya ɗauki matakin kai mai ziyara lokaci zuwa lokaci, musamman ma kowace ranar Lahadi, domin gar ire-iren waɗannan munafukai su shiga tsakaninsu da shi, saboda can ne suke zuwa suna kai ƙara wajen Isuhu Muhammadu, suna zargin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da laihin hana musu kwangila. Alhali Bazoum cewa ya yi dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, wanda ya ci ya maida. In an baka kwangila ka aikata ta ƙa'in da na'in irin yadda ya kamata. Ko a Lahadin ƙarshe kakin a aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar, sai da Bazoum ya je wajen Isuhu Muhammadu suka ci abinci tare, saboda ya zan tattaunawa da shi a game da irin waɗanga maganganu na ɗarme maƙarya gindi. Saboda a karan farko rashin jituwar da aka taɓa samu tsakanin Bazoum da Isuhu shine akan maganar bayar da kwangila ga su waɗanga mutane, sannan a hankali za mu zana sunayensu, waɗanda Tchiani ya hito a birnin Tawa ya wanke su soso da sabuli tsala, ya ce ba su da laifi ko ɗai, ya kamata ma a taɓa musu, alamar da ke nuna cewa da Tchiani da Isuhu Muhammadu kansu game. Kuma abin da Bazoum ya yi yaƙa ya ƙyamata cin dukiyar ƙasar mu ta Nijar ba bisa kan ƙa'ida ba. Wannan salo da aka yi zaman yi ƙarƙashin jagorancin Isuhu Muhammadu, to shi ne Tchiani ya maido da shi. Daga cikin waɗanga mutane akwai wanda aka fi sani da suna Ibrahim Salau Idi da ake kira da Idi Master. Saboda ƙa'ida ta yarda kwaɗin gaskiya baya hana abatta. Yana daga cikin mayya-mayya gasum-gasum tun a tashin farko suka ba da goyon baya ga wanga juyin mulki da ya yi sanadiyyar fancakalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shi ko wanga bawan Allah yana kan gaba wajen bayar da cimaka shinkafar iskadiri lokacin da aka yi zaman dirshin. Shi ne ke kula da waɗanda ke zaman dirshin a ramfuwan Francophonie. Kasancewar ɗaya daga cikin 'yan gaban goshin tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar Isuhu Muhammadu, Idi Master ya kafa kamfanin shi da ake kira da suna Etablissement EBS Import Export a shekarar 2014, shekara 3 kacal da hawan Isuhu Muhammadu saman kujerar mulki. A wannan lokaci an ba shi kwangila irin ta gaske da gaske ta dubayen mulika. Yana aiwatar da ayyukan gine-gine da sayan makamai da kuma sayo kayayyaki irin na noma har da jirgin kashin hwara. A shekarar 2018 an ba shi kwangila da yawanta ya kai miliyan 5,700 na kuɗin sefa. Amma bayan an yi bincike na musamman, an gano cewa an yi arin gizo, abin da ake ce ma surfacturation, na kuɗin da yawansu ya kai miliyan 2,000 da miliyan 300 na kuɗin sefa. Da kuma wata babban mota da farashin sayota Ya kama miliyan 93 na kuɗin sefa, amma har aka aiwatar da kwangilar ba a sayo ita wannan babban mota ba. Lokacin da Bazoum ya zo saman kujerar mulki, ya sa a yi binciken ƙwaƙwaf a kan waɗanda suka yi almundahana da dukiyar ƙasarmu ta Nijar. Lokacin da aka aiwatar da wannan anket, Idi Masta ya yarda ya amince cewa yana da laifi wajen aiwatar da ita wannan kwangila, kuma ita wannan mota da kuɗinta suka kama miliyan 93 na kuɗin sefa, cewa ya yi mancewa ya yi bai yi lifaranta ba. Saboda haka